Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da mummunan martani da Rasha ta yi wa ƙasar Ukraine bayan Rasha ɗin ta shelanta kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Ukraine. Wanda a baya mun bayyana muku cewa ƙasar Rasha ta nemi Ukraine da ta amince a yarjejeniyar tsagaita wuta saboda umarni da shugaban cocin Orthodox ya ba wa Putin na cewa a yi ƙoƙari a tsagaita wuta tsakaninsu da wato Ukraine a cikin kwanakin da suke gudanar da bikin Kirsimeti, wato ranar 6 zuwa 7 ga watan Januwari, inda Putin ɗin ya ba da awanni 36 a tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu, amma ƙasar Ukraine ta yi watsi da hakan, inda take cewa Rasha tana so ta yaudare ta ne ta amfani da wannan damar wajen ƙaro sojinta tare da shigo da makamai domin ci gaba da mamayar ƙasar Ukraine. Ta ce in har Rasha tana so a yi wannan yarjejeniya, sai ta janye sojinta, wanda hakan ya fusatar da Rasha har ta kai ga sun yi martani mai zafi cewa wato Ukraine ta sayar da 'yan ƙasarta domin biyan buƙatar sojojin wato ƙasashen, domin biyan buƙatar ƙasashen yamma. Wannan shine abin da muka gabatar muku a baya, ko mun bayyana muku cewa Rasha ta tsagaita wuta, sai dai an samu wasu 'yan hare-hare na barazana, ko mu ce tauna tsakuwa, da sojojin Rasha suka ci gaba da kaiwa akan wasu sassa. Abu da wakana ya janyo wasu sun fara izgili ga ƙasar Rasha, suke ganin cewa su da aka yi wa farmaki, wanda mun riga mun gabatar muku da farmakin da Ukraine ta kai akan sojojin Ukraine, wanda da farko Rasha ta ce an kashe mata sojoji 63, daga baya ta ce ta zo ta ce binciken ta ya nuna ya kai adadin mutum 89, wato mutum 111. Yayin da ita Ukraine ɗin take ikirarin cewa adadin da ta kashe ya kai sama da mutum 400, ya doshi kimanin mutum 500. Kuma Rasha ɗin ta karyata hakan a wancan lokacin. To mutane suna jira su ga wani martani Rasha za ta yi. Kwatsam sai ta ce tana neman a tsagaita wuta saboda bikin Kirsimeti. Wanda hakan ya sa wasu suka fara ganin ko tsoron Rasha ta ji. To a yau ɗin nan rahotanni suka zo daga ƙasar Rasha cewa, kamar yadda ita ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana cewa dakaranta sun kashe akalla sojojin Ukraine kimanin mutum 600 a wani harin makamai masu linzami da ta kai a birnin Kramatorsk, wanda yanki ne na Donbass a Donetsk wanda yake ƙarƙashin Donbass. Harin ya zo ne bayan da Putin ya sanar da kammala wa'adin tsagaita wuta domin bikin Kirsimeti. Wannan shine abin da ya faru. An kai waɗannan hare-hare akan wasu manyan gine-gine guda biyu na ƙasar Ukraine, wanda hakan ya bayar ga kashe adadin sojojin Ukraine da dama, wanda muka ce muku Rasha ta ce mutanen sun kai kimanin mutum 600. Kuma Rasha ɗin ta fito ta ikirari tana mai ɗaukar alhakin kai waɗannan hare-hare, tana mai cewa wannan martani ne ga Ukraine bisa harin da aka yi wa sojojinta a cikin ginin nan na wato mai Kepka, wanda ya bayi ga kashe sojojinta mutum wato 89. Sai dai a gefe ɗaya ƙasar Ukraine ɗin ta karyata hakan, inda mahukuntan ƙasar Ukraine da dama suka fito suka ce waɗannan hare-hare ƙarya ne, Rasha ta kai hare-hare amma kuma bai kai ga salwantar da sojojinta ba. To idan muka duba abin duka za mu fahimci cewa ba shakka Rasha daga cikin salon yakinta idan bata kashe ba ba ta faɗa. Amma daga ɓangaren Ukraine akwai wannan siyasa ɗin. Amma Rasha galibi idan ka ji ta faɗi cewa an kashe mata, to an kashe. Idan ta ce ba a kashe ba, ba a kashe ba. Wannan shine tsarin yaƙin Rasha. Shi yasa lokacin da aka kai farmaki akan wato ko sojojin Rasha, gabanin ma a ce wani abu ta fito ta faɗa adadi, da aka ƙara samun adadi sai suka yi updating suka faɗa. Saboda haka yanzu za mu gane cewa Ukraine daga ɓangaren ta duk yaƙin da ake ta yi tsawon lokaci ba kasafai take fitowa ta faɗi asarar ta ba. Sannan kafafen yaɗa labarai waɗanda ke goya mata baya ba su fiye fitowa su bayyana irin asarar da ta yi bayan da ita kuma Rasha ko da asara ta faɗa mata da yawa takan faɗa. To nan ne za mu gane sirrin da yasa ake samun sa'insa tsakanin wato ko ake yaƙar juna tsakanin ƙasashen yamma da Rasha ta fuskar wato kafafen sadarwa. Ta yadda kowane ɓangare yana ƙoƙarin ya gurgunta ko ya ainihin daƙilar da wani ɓangare na wato ko kafafen sadarwa na ɗaya ƙasar a cikin ƙasarsa. Saboda ana samun ha'inci wajen naƙalto labari, wani lokacin a samu ƙari, wani lokacin a samu rage. To da wani ido duniya take kallon wannan martani a yanzu? Sannan ita kanta ƙasar Ukraine da ta fito ta yi ainihin wato ta ikirarin cewa wannan bayani da aka yi ƙarya ne, ta ƙaryata ta musanta cewa Rasha ta kai mata wannan farmaki, wani martani ake ganin Ukraine za ta iya yi? Sannan ƙasashen Turawan yamma da suke tallafa ta, wani mataki za su iya ɗauka akan batun?